عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ƴan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya arzurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi amfanin ilimi aiki da shi, aka ilimi ake aiki da shi, sai ya zama wa mutum kyakkyawan tanadi ranar gobe kiyama. Aka ilimi ba ya aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Allah kiyaye mu. Alhamdulillah, ƴan uwa, yau muna 26 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 11 ga watan Julai shekarar miladiya ta 2026. Karatunmu na fiqihu na risala, wancan zama namu na wancan sati mun taso daga kan babi da malam ya mana akan sallar Juma'a. Ya biya malam ya mana babi akan sallar Juma'a, mun taso daga wannan babi mun fara karatu. Mun yi karatunmu na wancan satin kamar haka. Malam ya ce ya yi wannan babin ne akan sallar Juma'a, ya fara faɗa da cewar tafiya zuwa ga Juma'a farilla ne. Tafiya zuwa Juma'a farilla ne, fardu aini kuwa, domin farilla kamar da kullum nake faɗa mana a irin wayannan zama namu, farilla iri biyu ce: akwai fardu aini, akwai fardu kifa'i. Farilla ainiya shine wanda wani ba zai ɗauke wa wani ba, tana kan kowa. In dai ka amsa sunanka na musulmi, farilla ainiya to farilla ce a kanka ko ma waye. Fardu kifaya kuwa wanda yake musulmi in suka yi, wani shashi na musulmi in suka yi, za su iya ɗauke wa wasu. To tafiya zuwa sallar Juma'a farilla ce ainiya, tana kan kowa. Wancan zaman namu da muka yi na gaya mana fardiyancin shi kansa tukunna, hukuncin Juma'a wajibi ce a kitabu da sunna da ijma'in malamai. Duk abin da yake hujja ne na addini ya hau Juma'a tana kan wannan wajibi ne Juma'a. To malam ya gaya mana tafiya zuwa Juma'an nan farilla ne, farilla ne. Ko ya ce to waye da fa farillancin nan zai fara? Malam ya ce shine yayin zaman liman akan mimbari. Yayin da liman ya zauna a mimbari, masu kiran sallah suka fara kiran sallah, to wannan wajibi ne, farilla ne, farda aini akan kowa ya bar duk abin da yake tafi sallar Juma'a. Idan liman ya je, idan kafin liman ya tafi sallar Juma'a ya je masallaci ya hau mimbari, farilla ne a tafi Juma'a, fardu aini. Amma a wannan lokacin idan baka tafi ba, baka yi laifi ba. Amma da liman ya shiga masallaci ya hau mimbari zai fara huɗuba, baka tafi sallar Juma'a ba, kana yin wani abu, to duk abin nan da kake yi saɓan Allah kake yi, kana cikin saɓawa Allah. Malam ya ce tsari magabaci, abin da yake an san tsari, abin da ya gabata da aka ciro shi tun daga sabon manzon Allah, shine cewar masu kiran sallah a wannan yayin su hau akan manara su kiran sallah akan manara. Abin da ake cewa manara, mutanen yanzu za su iya sanin, ba za su iya ba san meye manara ba, saboda da duk masallatai da muka san ana yin manara ta kiran sallah a ƙofar masallaci, wanda za ga tana da matattakala, ya danganta da irin girman masallacin. Wani manarar tana da girma, wani manarar kuma daidai gwargwado, ya danganta da irin girman masallacin. To amma yanzu saboda aloli da suka zo da abubuwa na zamani, yanzu kusan ba ma masallacin da za a yi shi ya buƙaci a yi man manara, saboda akwai amsa kuwa za a yi kira. Daman fa'idar ko hikimar yin manara shine inda za a hau, wanda yake shi mai kiran sallar za a ji shi a ko ina. To yanzu yana cikin masallaci, yana cikin loko yake a cikin masallacin, ya ɗauki amsa kuwa ya kiran sallah, ko ina da ina za a ji shi. Kaga an wadatu daga barin manarar nan, ba sai an yi ta ba. Malam ya ce to a wannan yayin fa da liman ya hau mumbari aka kiran sallah, to siye da siyarwa haramun ne, da dukkan abin da zai shagaltar ga barin tafiya zuwa masallaci shi ma haramun ne, kamar yadda na faɗa a baya. Yace to wannan fa kiran sallah na biyu ɗin nan wanda ake yi yanzu, inji malam mai risala, wanda tun a lokacin sa ya faɗa an girki kiran sallah na biyu ana yi, wanda yake kaga mai risala shi kansa yayi wafati hijiran manzala tana 385 ko da 88 a wata ruwayar. To kaga a tun a wannan lokacin dama kuma za mu ji kamar yadda na faɗa ma wancan satin Cewar kiran sallah na biyun nan Sayyidina Usmanu ne ya farar da shi. A nan malai yake cewa Banu Umayya ne suka fara, wanda yake shi ma Sayyidina Usmanu yana ɗaya daga cikin Banu Umayya. Kamar yadda na faɗa wancan satin, malamai suka ce a nan da ba haka ya kamata ya ce ba, kawai ce ya faɗa Sayyidina Usmanu shi ya fara kiran sallah na biyu. Na gaya mana hikimar da ta sa aka fara da kiran sallah wancan satin. Malai ya ce Juma'a ta wajaba a gari, abin da ake kiran mai suna gari, wanda yake garin nan kuma yana tare da jama'a. Idan gari bai amsa sunansa gari ba ne, to Juma'a bata wajabta a kansu ba. Idan kuma garin ya amsa gari amma babu jama'a da Juma'a za ta kullu da su, to shi ma Juma'a ba wajibi ba ne a kansu. Wanda na gaya mana wanda yake wani jama'a ne za ta kai a ce Juma'a ta wajabta gare su, da saɓanin mu shaidai a kai, wanda dai mu a mazhabar Imam Malik mutum 12 in suka haɗu, su mutum 11 tare da liman su 12, to Juma'a wajibi ce a kansu. Malam ya ce huɗuba a yayin sallar Juma'a wajibi ce, kuma ana yin ta kafin sallah ba bayan sallah ba. Ita huɗubar Juma'a ta saɓa da huɗubar Idi. Huɗubar sallar Idi sai an idar da sallah ake yin huɗuba, huɗubar Juma'a ko kafin ayi sallah ake yin huɗuba. Malam ya ce kuma liman da zai yi huɗuban nan zai dogara a bisa baka ko kuma sanda. Kamar yadda yake wancan satin na gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi huɗuba ta faɗakar da musulmai, faɗakar da sahabbai da kuma kwaɗaitar da su da kuma tuna su da tsawatar musu akan cewar a dage a fita jihadi fi sabilillahi, to manzo Allah yakan zo da baka ya riƙe ta ya dogara ita in zai huɗuba. Amma shauran huɗubobi ne, huɗubar Juma'a ce ko wani huɗuba ne zai wani wa'azi akan wani abu, to manzo Allah yakan riƙe sanda ne ya huɗuba akai. Malam ya ce kuma ita wannan huɗuba liman zai zauna a farkon huɗuba da tsakiyar huɗuba. Abin da yake nufi da farkon huɗuba, liman in ya shigo masallaci, da ya shigo masallaci daman ya sallama ga wanda suke cikin masallaci, zai tafi ne kai tsaye wajen mumbari ya zauna. To wannan zaman shine farkon huɗuba, zama na farkon huɗuba, wanda yake ba zai tashi ya fara huɗuba ba sai mai kiran sallah ya tashi ya kiran sallah a gaban liman, to sai ya tashi kuma sannan ya huɗuba. Kaga ya zauna zama na farko. To sannan in ya huɗuba kuma ya zo tsakiyar huɗuba sai ya komo ya zauna. Wanda malamai sun ce, kamar yadda na faɗa wancan satin, tsakanin wannan zaman ba a so a daɗe, ana so ya zama gwargwadon kaman mutum yana sallah yayi sujada ta farko ya ɗago ya zauna kafin ya tafi sujada ta biyu. Kaga zama ne wanda yake takaitacce. To shi ma zaman liman ɗan zama zai takaitacce, wanda yake ana son ɗan takaitaccen zama ne domin ya barwa mamu wanda suka ji huɗuban nan tasa ta farko su yi tafakkuri akan abin da ya faɗa a farko, sannan ya tashi kuma ya kawo huɗuba ta biyu ya faɗa abin da zai faɗa a biyu, wanda za mu ji kuma gaba yadda huɗuba take. Yace kuma sannan idan liman yayi wannan huɗubar, to sai a tada sallah a yi iƙama yayin gamawarsa huɗuba. Yana gama huɗuba a yi iƙama. Ba a so a samu rabewa mai tsawo tsakanin wato gamawar liman huɗuba da kuma yin iƙama. Amma ba laifi wani uzuri ta so, kamar yadda na faɗa wancan satin, wani uzuri ta so liman kamar ya idar da huɗuba kenan za a tara sallah, alwalarsa ta warware, to za a jira liman idan akwai ruwa a kusa, ya samu ruwa ya yi alwala, a jira shi sannan a zo a yi kuma iƙama a tara sallah. In kuwa babu ruwa a kusa har ana buƙatar sai an yi wani ɗawainiya kan a samu ruwa, to wannan za a iya gabatar da wani ya tada sallah, alhalin ga limamin da ya huɗuba saboda wancan uzurin, shi kuma wannan limamin ne yanzu ya yi sallah da jama'a ba wancan limamin ba. Ina ganin a nan muka tsaya karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malam ya ce wa yusallil Imamu raka'ataini yajharu fihi ma bil qira'ati. Yace liman fa to in ya aka yi huɗuban ɗin aka yi wannan iƙamar, to zai yi sallah raka'ataini, raka'a biyu tare da mamu. Malamai suka ce hikimar da yasa aka mai da sallar Juma'a raka'a biyu saboda wannan huɗubar da ake yi ita ta tsaya a maimakon raka'a biyu, domin sallar Juma'a sallar azhar ce, sallar azhar ce kawai, to amma an maida ta raka'a biyu saboda huɗuban nan da za a yi guda biyu ta farko kafin a tada sallah, to yasa aka maida raka'o'i suka zama raka'a biyu, maimakon an yi huɗuba an tsaya an yi wannan huɗubar kuma a zo a yi raka'a huɗu, kamar akwai mashakka. Shi ko Allah ya ce wa ja'ala alaikum fi dini min kharaj. To shi sa an aka yi huɗuban nan ko sai a raka'a. Shi sa malamai suke cewa yadda liman zai yi huɗuban nan lallai ya yadda zai taƙaice ta kar yawan da har ya wuce a ce da mutum raka'a biyu zai yi. Kar ya zo ya tsaya ya tsawaita wa mutane, wanda yake kuma wannan ba a taɓa samu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba zai ta Juma'a ya tsawaita ba. Manzo Allah kuma bare ma hadisi ya zo, mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram, manzo Allah ya ce yana daga hikima ko yana daga basirar liman ko yana daga sanin cewa a san liman malami ne mai ilimi ne, ya takaita a huɗu ba kamar yadda zai takaita a sallar juma'a. Ko kuma in ya takaita a huɗuba, ya tsawaita karatun sallah, ko kuma ya ɗan tsawaita tsawaitawar da bata shige iyaka ba huɗuba ba, amma kuma ya takaita a karatun sallah. Shine malai ya ce sallah ce raka'a biyu, yajharu fihi ma bil qira'ati, ya bayyana kuma da karatun sallar juma'a. Karatun sallar juma'a a bayyana ake yin karatu. Me dalili akan wannan? Saboda aikin manzo Allah ya nuna haka, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai taɓa yin sallar juma'a yayi karatun sallah a ɓoye ba. Karatun juma'a karatu ake a bayyane. Ya qara'u fil ula bil juma'ati wa nahwiha. Malai ya ce liman zai sallar juma'a zai yi karatu da suratul juma'a a farkon sallah, ma'ana a raka'a ta farko, wa nahwiha, da mafi da mai kama da irin wato suratul juma'ati. Malamai suka ce me yasa malam zai ce wa nahwiha, da mai kama da ita? Suka ce abin da yasa malam ya faɗi wannan, saboda an samu wasu shashin malamai suna cewar a yi sallah juma'a raka'a farko sallar suratul juma'ati kawai za a karanta, ba wata sura ba. To yana so ya nuna musu cewar a'a, ba suratul juma'ati ne kadai ta zo ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi suratul juma'ati kuma yayi wata surar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suke faɗa, bai taɓa yin sallar juma'a ba sai da surori guda huɗu. In ma dai a raka'a farko, raka'a farko daman yafi yawan yin suratul juma'ati. Raka'a ta biyu ko yi suratul munafiqun wadda take bayan suratul juma'ati, ko kuma yayi suratul a'la, ita ce sabbi rabbikal a'la. Manzo Allah yana yin wannan, sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma wata ran manzo Allah kuma ya amsa mu ruwaya ta zo yayi tada sallar juma'a, raka'a farko yayi sabbi, raka'a ta biyu yayi halatika hadisul gashiya. To amma ba a taɓa ciro a rayuwar manzo Allah yayi sallar juma'a da wani wa'annan surori guda huɗu ba. To kaga yanzu dai so ake ai koyi da annabin, to ai koyi da shi. Manzo Allah bai taɓa yin sallar juma'a da wani wa'annan surorin ba. Suratul juma'ati yake yi da suratul munafiqun, ko suratul juma'ati da suratul a'la, ko kuma suratul a'la da suratul gashiya, ko kuma su wa'annan biyan haka da yake yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su, da sallar idi ma kusan duk haka yake yi. Da haka yake yi, yana yin wa'annan biyun. Har sallar idi ma manzo Allah yana yi da suratul a'la da suratul gashiya, ko yi da suratul juma'ati da suratul gashiya, ko da suratul a'la da suratul gashiya, ko da suratul juma'ati da suratul munafiqun. Wa fi saniyati, malai ya ce to a raka'a ta biyu kuma bi hal ataka hadisul gashiya, da halataka hadisul gashiya. Malamai suka ce idan yayi suratul juma'a to yana da zabi liman a san raka'a farko dai an fi so yayi suratul juma'a, amma zai yi da suratul a'la, raka'a ta biyu yayi da suratul munafiqun ko da suratul halataka hadisul gashiya wa nahawiha, da makamancinta. Shi sa malama ya ce da makamancinta, dan ka azace da suratul a'la da gashiya kawai ake yi, ko kuma da suratul juma'ati da gashiya kawai ake yi. Wa yajibu sa'yu ilaiha ala man fil misri, ya ce tafiya fa zuwa ga juma'a wajibi ne ga wanda yake gari, yana cikin gari. Juma'a in dai masallacin juma'a duk nisansa da shi, in dai wa man ala salasati amyalin, in dai bai wuce mul 3 ba, to wajibi ne in aka yi sallar aka kiran juma'a mutum ya tafi ya sallar juma'an nan. Shi ya ce, shi sa malam ya ce wa man ala salasati amyalin minhu, daga wanda kuma wanda yake ko da ba a cikin gari yake ba, mutum yana wajen gari, amma tsakaninsa da masallacin da ake yin sallar juma'a mul 3 ne, to wajibi ne ya to ya mul 3. Sai dai idan ya ɗara daga mul 3, to wannan ba wajibi ba ne. Malamai suka ce meye wannan ɗarawa, ya za a gane ɗarawa? Suka ce idan ya fi daga mul 3 da sulusin mul, a ce a raba mul, a raba shi uku, ya ƙaru da mul 3, da kuma in an raba mul 3 an ɗauki kashi biyu ba kashi ɗaya ba. Idan ya ƙaru da mul 3 da sulusi, kashi ɗaya daga cikin kashi uku na mul, to wannan zai je, wajibi ne je. Amma in ya ɗoru daga sulusi har ya tafi sulusani, a ce misali mul 3.5 ne, to wannan ba wajibi ba ne. Ma'ana in bai je juma'a ba bai laifi ba. Shi kuma mun faɗa a baya, mul 1 shi ke yin mul 2, shi ke yin kilomita 3. Kaga ashe mul 1 kilomita 1.5 kenan ko? To kaga mul 3 zai baka kilomita 4.5 kenan. Yanzu zai zama na idan tsakaninka da sallar juma'a kilomita 4.5 ne, wajibi ne ka je juma'a. Amma in ya ƙaru ya wuce kilomita 4.5 ya tafi kilomita 5.5, to wannan ba wajibi ba ne. Ma'ana ba wajibi ba ne, idan baka je ba baka saba wa Allah ba, saboda yayin tsawo. Shi sa malam ya ce wa man ala salasati amyalin, da wanda yake da mul 3 minhu, daga inda yake zuwa masallacin da ake juma'a, fa aqalla, ko mafi karanci daga mul 3. Wala tajibu ala musafirin, ita juma'a fa bata wajaba a bisa matafiyi ba.
Juma'a ba wajibi bace a bisa matafi. Na gaya mana a wancan satin dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan ya faɗa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na faɗa mana hadisin yake cewa aljuma'atu wajibatun ala kulli muslimin illa arba'atan. Juma'a wajibi ce a bisa dukkan musulmi banda mutum huɗu: banda bawa, banda mace, banda ƙaramin yaro, banda matafi. Wayannan ba wajibi ba ne juma'a kan su. Da malam zai dan yi magana akan wannan a gaba za mu ji. To shi yasa a nan yake cewa bata wajabta a bisa matafi ba, wala ala ahli Mina. Haka nan juma'a ba wajibi bace a bisa mutanen Mina. Wanda yake Mina ba juma'a ba wajibi bace a kansa. Yasa zaka ga cewa wanda suka tafi aikin haji ran juma'a a Mina ba a yin sallar juma'a. Sallar azhar ɗin nan da al'asar ita ake yi, jam'u taqdim ɗin nan da ake musu, a yi musu kasarun nan ita ake yi, amma ba a yin juma'a. Ita suka ce juma'a bata wajabta ba a bisa wanda yake Mina. Duk da dai malamai akwai saɓani a nan cewar wanda suke Mina, ma'ana wanda suke sukanul Mina, ma'ana wanda suke Mina, to su sallar juma'a ba wajibi bace a kansu. Wala ala abdin, haka nan sallar juma'a ba wajibi bace a bisa wanda yake bawa. Wanda yake bawa juma'a ba wajibi bace a kansa, amma idan ya je, ko da ke zai faɗa a gaba. Wala mar'atin, haka nan juma'a ba wajibi bace a bisa mace, wala sabiyin, wala yaro. Kaga wannan kamar yadda na faɗa ɗazu a baya, juma'a kamar yadda manzo Allah ya faɗa wancan hadisin ya haɗo wayannan mutanen guda huɗu. Juma'a ba wajibi bace a bisa matafiyi ko bawa ko mace ko yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Wa in hadaraha abdun, amma idan bawan nan ya halarci juma'an nan, aw imra'atun, ko mace, falyusalliha, to su sallace ta, ma'ana su yi sallar juma'ar. Idan suka yi sallar juma'ar sun samu wannan ladan juma'ar, kuma juma'ar ta inganta a wurinsu idan suka je. Ta inganta a gurinsu. Wata kunun nisa'u khalfa sufufin rijali, amma maza fa ya zama sahunsu yana bayan sahun mata, ya zama sahun da za su yi yana bayan sahun maza, yana bayan sahun maza, ba za su cuɗanyi da maza ba. A idan ga maza nan inda sahun su yake, to su zama sahun baya yana can ba. Shi sa za ga ko a masallacin juma'a aka yi babban masallaci jami'i, akan yi wajen kuma na mata ƙarami a bayansa, saboda nan mata ya kamata su shiga su dinga yin wannan sahun. Malamai suka ce bawa fa inda zai je juma'a ta inganta, inda sayyadinsa ya masa izini ya je, ko kuma shugabansa ya ce ya ɗauke haƙƙinsa da ke kan ran juma'a, to wannan ya je juma'a yayi ta yi. Amma idan shugabansa bai bashi izinin ya je ba, ko kuma ya san yana da haƙƙin wato wanda ya mallake shi zai masa wani aiki, yana masa wani aiki ran juma'a nan, to shi juma'a ba wajibi bace a kansa. Idan kuma akwai haƙƙin shugabansa, ya tafi ya bar haƙƙin, ya tafi ya kutsa ya je juma'a, to juma'a nan ba ta yi, ma'ana ba shi da ladan juma'a. Sai ya zamana ya je ya sallar juma'a, amma kuma azhar tana kansa, shari'a tana neman sa da ya sallar azhar. Wannan bai ba kuma kaga wannan laifin zai. Malam ya ce to kamar yadda na faɗa, ya ce sahun mata fa ya zama yana bayan sahun maza. To kan wani ya zaci dan malam ya ce sahun mata ya zama yana bayan sahun maza, kowace mace ma za ta fita juma'a. Sai ya ce wala takhruju ilaiha shabatu, amma yarinya karama fa, ma'ana yarinya balagaggiya wacce ta balaga, mace ba za ta fita zuwa juma'a ba, ba za ta tafi zuwa juma'a ba. Malamai suka ce to wannan mace ba za ta tafi juma'a ba yarinya, alal idlaqi ne ko akwai kaidi? Ma'ana duk wata yarinya wadda take ta balaga, in dai yarinya ce karama budurwa, ba za ta je juma'a ba. Sai suka ce a macen ma za ta iya zuwa juma'a yarinyar, amma ya zamana idan ba fitina. Idan akwai fitina za a iya fitintuwa da ita, mace ce ko kyakkyawa ko kuma yarinya ce wadda za ta iya ɗaukan hankalin mutane, to wannan daman ta fita zuwa juma'a ma haramun ne, haramun ne a haƙƙinta ta fita. Amma daman tsohuwa, tsofaffi su ne wanda yake za su iya fita juma'a, wanda yake su ma ɗin kar su fita, su sallar su a gida yafi alheri gare su. Kuma haka manzon Allah ya ce ita mace kullun tana gida yafi alheri gare ta, ba kamar yanzu da ake zuga mata su fito ko a ringa nuna lallai addini su ma su fito su ba. Wannan sabanin abin da shari'a ta zo da shi ne. Wanda ga gani na haƙiƙa ce akan wannan, to in ma dai jahili ba shi da ilimin muna malam ne, ko kuma akwai wata manufa da aka cusa masa ta Yahuda da yake so ya santar da ita, ta cewa shine yanzu ba abin da suka sa a gaba, mata su fito lallai su haɗa kai kafaɗa da maza, duk abin da maza za su yi su ma za su yi. A wannan gaskiya saɓanin shari'a ne, Ba wannan malamai wanda suke ba wani wanda ya saba akan wannan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ce mace wai kar a haramun ne ta je sallah masallaci ko yaushe ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bari ana barin mata su je masallaci su sallah. Bari ma akwai hadisi da suke faɗa, suna yawan faɗan, suna cewa manzo Allah yana cewa la tamna'u ama'imallahi ko masajidallahi, kar ku hana mata zuwa masallacin Allah. Manzo Allah ya faɗa wannan a farkon musulunci haka yake. Amma tun kan ai nisa sai da tuna Aisha take cewa wallahi da manzo Allah ya riski yanzu abin da mata suka fara da ya hana zuwa masallaci. Wanda yake sai na Umar ma kusan kamar ya hana din ne, saboda a lokacin kuma me sai da tuna Aisha ta gani mata sun fara turare fa suka fara sawa, zaka ji mace ta wuce an ji kanshi. Sai da tuna Aisha ta dinga fara tace da manzo Allah ya riske wannan, wallahi da ya hana mata zuwa masallaci. Kuma sannan in dai mace Allah za ta bi, tana da hankali kuma tana so ta haɗu da Allah lafiya, ai hadisin matan nan ta zo ta tambayi manzo Allah ya isa, ya isa duk mace mai hankali ta kiyaya akan fitar ta ko dan wai da je ta sallah ne. Domin mace ta zo, na taba gaya mana wannan, kamar mun yi karatu ma Bulugul Maram, wata mace ta zo ta samu manzo Allah ce ya Rasulullahi, in yi sallah a masallacin unguwarmu, domin ta tana can wajen Madina ma, wanda yake suna da masallaci a unguwar, ta ce in sallah a masallacin unguwarmu ko in zo masallacin ka in sallah a bayan ka, bayan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ki sallah a can ƙuryar ɗakin ki yafi ki sallah a falon ki. Yace kuma da ki sallah a tsakar gidanki gara ki sallah a cikin falon ki. Manzo Allah ce da ki sallah a masallacin unguwarku gara ki sallah a gidanki a cikin tsakar gidanki. Manzo Allah ce da ki sallah a nan masallaci na a bayana gara ki sallah a masallacin unguwarku. To kaga wannan ya isa hujja, wanda yake ma'ana ita mace kullun so ake a'a ta koma dai tana ciki ta, saboda al'aura ce ita mace. A kamar yanzu da kamar da nake faɗa ake ziga su a su fito duk abin da maza ma za su yi. Daga haka ne dole kuma in aka buɗe ƙofa to ba abin da ba za a yi ba, ba abin da ba zai faru ba. Kuma yanzu gashi muna ji din ana yi, balantana ma yanzu kaga an buɗe ba ma wai sallar juma'a ko sallar farilla ba, wata sallah ta cikin dare ƙarfe 2 dare a dinga fito da mataye daga gidajen mazajen su, ta yi ba ɓarnar da tafi wannan ba. Wannan ɓarna ce babba da gaske gaske kuwa, kuma an ga abin da ɓarnar ta farar. Yau kuma za mun saba wa Allah da irin wannan ɓarna ta zo, ta kaga shikenan kuma al'umma ta jira abin da zai zo, saboda shi dai ba za a saba wa Allah Allah kuma ya bari ba. Wayin satu lil imami fi khutbatihi, mala ya ce to fa idan liman zai huduban nan da ya faɗa a can baya, to fa a yi shiru ga huduban liman idan yana hudubarsa. Malamai suka ce kamar munasabi malam mai risala ya faɗi zancen wannan a saurara liman a hudubarsa a can farko da ya magana huduba, tunda ya shigo ta magana kuma ya ƙara da wancan magana ya ƙara shi da ita. To amma dai a nan ya kawo cewar a saurari liman a hudubarsa, domin sauraron liman in yana huduba shi zai sa ma wanda ya je hudubar ya samu ladan juma'ar cikakke gaba ɗaya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce wanda ya tafi juma'a ya je ya sallaci abin da Allah ya kaddara zai sallata, ya saurari liman da ya huɗu ba bai yi lagau ba, to wannan shine yake da ladan juma'a cikakke, har shine zai samu falalar da manzo Allah ya faɗa na wanda ya je ɗin nan yayi wayannan abubuwan da manzo Allah ya faɗa cewar Allah zai gafarta masa zunubin sa tsakanin wacce juma'a da wannan. Wa yastaqbiluhu nasu, mala ya ce to fa liman ya zo ya zauna a mumbari, mutane su fuskance shi, kar ya zamana mumbari baya fuskantar mamu. Mumbari dama a kibla ake sa shi, liman ya zo ya juyo kuma ya fuskanci mutane ya musu huɗuba. Wal ghuslu laha wajibun, mala ya ce to fa wanka domin zuwa sallar juma'a wajibi ne. Eh, wajibi ne ai wankan juma'a. Shi kuma wannan wajibi ne, wajibi na sunniyanci ba wajibi na farliyanci ba. Domin na sha gaya mana wajibi iri biyu ne, akwai wajibi na sunna, akwai wajibi na farilla. Wajibi na farilla shine duk wanda ya bari bai ba akwai azaba za ta iya biyo baya. Amma wajibi na sunna kwa a nuna maka dai sunna ce muakkada. Ko da yake shi wankan juma'a a farkon musulunci wajibi ne na farliyanci. Farkon musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wa musulmai dukkan su kowa kar ya zo masallaci sai yayi wankan juma'a, wajibi ne a bisa kowane musulmi. Amma daga baya hadisai suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire wannan abin daga wajabci na farliyanci ya mai da shi wajabci na sunna. Sunna ne muakkada ayi wanka domin juma'a. Wata hajiru hasanu, shi kuma yin wato gaggawa, ma'ana yin sammako zuwa juma'a, shi kuma wannan abu ne mai kyau a yi sammako. Bari ma dai ga hadisi kamar yadda na gaya mana wancan satin, manzo Allah ya faɗi falalar wannan yin sammakon. Wanda ya yi sammako a sa'a ta farko, kaga manzo Allah ya ce kamar yayi wato yayi ibada da ba da babban raƙumi. Wanda ya je a sa'a ta biyu yayi ibada kamar ya ba da sa, wanda ya je a sa'a ta uku yayi ibada kamar ya ba da rago, wanda ya je a sa'a ta huɗu yayi ibada kamar ya ba da kaza, wanda ya je a sa'a ta biyar yayi ibada kamar ya ba da ƙwan kaza. Manzo Allah ya ce to da liman ya fito kuma, to shikenan mala'iku sai su nannade takaddun da suke rubuta sunayen wanda ya zo da farko, sannan wanda yake bin sa, su ma su zauna suna sauraron huɗubar da liman zai yi. Walaysa zalika fi awwalin nahari, ya ce amma fa wannan da aka ce ayi sammako aje, ba wai farkon da rana ta fito ake wannan sammako ba, a'a, ita sa'ar ce to da yake daga ita sai zawali ake karkasa ta, ta kasu wannan kashi shidan, da ta farko da ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, a kuma ta shida ta yi liman ya fito kuma a fara huɗuba. Ba wai ina nufin a'a je daga farkon wato farin rana ta fito ba, ba haka ake nufi ba da wannan. Wala ya tadayyabu laha, kuma sannan mai zuwa juma'a ya sa mata turare. Wannan ma sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi ga ɗayan ku a ce ya mallaki turare, turaren ma ba guda ɗaya ba, ya ware na zuwa juma'a. Kamar yadda manzo Allah ya ce babu laifi ga ɗayan ku a ce yana da tufafi, tufafin da ya ware kawai sai ran juma'a yake sawa. Shi yasa malai ya ce a nan walai tadayyabu laha, ya sa turare mafi kyan turare da yake da shi ya sa ran juma'a. Wayal basu a hasana siyabihi, ya sa mafi kyan tufafinsa. Malamai suka ce a juma'a an fi so a sa farin tufa, a idi kuma an fi so a sa sabon tufa. Wato ran juma'a mutum ya sa farin kaya ko tsoho ne, ran idi kuma mutum ya sa sabon kaya ko baki ne. Shi idi sabon kaya aka fi so a sa, shine sunna. Shi kuma juma'a farin kaya ake so a sa, shine sunna. Idan ya zama ga juma'a ta zo kana da sabon kaya amma wani kala ne, nan kuma ga tsohon kaya fari, to ka sa farin ya fi a shari'a kan ka sa sabon. In ko idi ya zo kana da kaya guda biyu, ga sabo amma kuma baki ne, ga kuma tsoho fari ne, to ka sa sabon ka bar wato farin, ka bar farin, shi kuma shine sunna. Sai dai idan juma'ar ta haɗu da idi, idi ne kuma juma'a ce, to wannan zai fi kyau a ce kayanka sabo ne kuma fari ne. In ko amma babu suka haɗu, idi ne kuma juma'a ce, to ka sa sabon yafi, domin idin ake fara yi kafin juma'a. Ka sa sabon ka je, in ya so ba laifi in ka zo ma zaka koma kuma sallar juma'a, ka cire sabon kuma ka sa tsohon fari ka je sallar juma'a. Kaga ka hasalar da sunnonin guda biyu kenan. Wa habbu ilaina, ya ce kuma malam mutum ya sa mafi kyan tufafinsa shine mafi so. Wa habbu ilaina an yansarifa ba da faragiha, mafi soyuwa gare mu mu ma'ashar da malikiya, a malikanci, a malikiya, mazhab Imam Malik, mutum ya jiyo daga wato sallar juma'a da aqida da sallar juma'a, wala ya tanaffalu fil masjidi, kai da tsaya yin nafila a masallaci. Wannan mu a mazhabin Imam Malik ba a so. Wannan kuma ya hada da liman da mamu duka su tsaya yin nafila a masallaci bayan sallar juma'a, su je gida su bari. Ma hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya ce in yi sallar juma'a baya yin nafila a masallaci sai ya zo ya dawo gida sannan ya nafila. Aka tambaye shi ya ce haka na ga manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah aka sallar juma'a baya tsayawa yayi sallar nafila a masallaci, fita yake yi daga masallaci ya tafi sai ya je gida ya nafila. Ya je kuma gida sai ya nafila. To kuma mu a malikiya haka aka fi so mutum yayi, musamman ma kuma in limamin ne, saboda abin da yasa Imam Malik ya tafi akan wannan, yana daga hujjar imami ko kuma hikima ta Imam da ya tafi akan wannan, saboda kare ya zama na shi liman ayi sallah an idar kuma ya tsaya yin nafila, wasu sababbin shiga addini su zaci azhar din ce dai, amma so aka bi da jama'a kuma a zo a ƙara yin wata biyan. Da ana kiyaye abin da kawai al'umma su faɗa wani abu. Yace wal yatanaffal in sha'a qablaha, mutum in ya so yayi nafila qablaha kafin juma'a, kafin kuma liman ya zo, ba sai liman ya zo ba. Shi ma mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram. Liman in ya zo ba zancen a tsaya yin wato nafila, duk da dai akwai a cikin mujtahidai wanda in ya tafi ko liman yana huɗu za a iya yin wato nafila, amma guda ɗaya ne, Imam Shafi ne kaɗai ya tafi akan haka, saboda hadisi da ya zo akan wannan. Mun sha bayani akan irin wannan na cewar jumhurin na malamai sun tafi cewar idan liman yana huɗu ba za a yi nafila ba, ba za a yi nafila ba, musamman kuma yanzu abin da mutane yanzu suke yi, saboda jahilci ma na mutane yanzu, wai dan a nuna sai an saba, saboda an kawo mutane sababbin karatu dan a rikita al'umma, a sa al'umma manzo Allah dirkan terarrabu. Sai ga mutum ya zo ma ba cikin ƙwaryen masallaci shiga ba, yana waje zai sallar juma'a amma ya tsaya yin wata nafila. To shi sai nafilan ma da aka ce za ka yi ai tahiyatul masjid ce, to kai baka shiga ma masallacin ba, wace nafila za ka yi a wajen masallaci? Ka zo juma'a ka tsaya kuma liman yana huɗu ba.
Wanda saurarawa liman ɗin nan wajibi ne, a tsaya ka saurari liman. Wanda ka ki saurara liman ko kai wani abu liman yana huɗuba ma, kayi lagau, baka da ladan juma'a cikakke. Wala yaf'alu zalika al-imam, amma liman kada ya aikata haka, inji malam gashi na faɗa, kada mutum kada ya aikata, liman kada ya aikata haka. Ma'ana liman shi ba zai zo juma'a ya shigo masallaci yayi nafila kafin juma'a ba. Liman ya nafilarsa a gida. Shi liman da ya zo shine kamar da malam gashi ya faɗa ma a gaba, wal yarqal minbar kama yadkhulu, ya hau munbari kawai da ya shigo. Shi liman yana zuwa sallah ta zo kawai, juma'a an shiga, da liman ya zo ba zancen liman ya zo kuma ya tsaya nafila a masallaci kafin juma'a. A ba zai nafila ba, da ya zo yana shigowa ya sallama ga al'umma kawai zai tafi munbari ne ya zauna a kiran sallah ya tashi kuma ya fara huɗuba. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, amin amin. Za mu dan maimaita karatun a gurguje ko. Malam ce wa yusallil imamu raka'ataini, liman ya sallaci raka'a biyu, ya jaharu fihi ma bil qira'ati, ya bayyana da karatun rako'in nan guda biyu kuwa, ya qara'u fil ula bil juma'ati wa nahwiha, ya karanta a raka'a farko da suratul juma'ati da mai kama da sallar juma'a, mai kama kai da suratul juma'ati. Wa fi saniyati bi halatika hadisul gashiya, a ta biyu kuma ya karanta da halatika hadisul gashiya wa nahwiha ku da makamancinta. Wa yajibu sa'yu, ma'ana makamancinta a tsawo, makamancinta a tsawo da makamanciyar ita ma suratul juma'ati a tsawo. Wa yajibu sa'yu ilaiha ala man fil misri, wanda yake cikin birni fa ya wajaba ya tafi zuwa juma'a. Wa man ala salasati amyalin minhu, daga wanda kuma yake daga tsakaninsa da masallacin da za a yi juma'a bai fi mul 3 ba, ko da baya cikin gari, fa aqalla ko mafi karanci daga mul 3. Wala tajibu ala musafirin, ita juma'a fa bata wajabta a bisa matafiyi ba, wala ala ahli minan, haka nan bata wajabta a bisa wanda suke Mina ba, wala ala abdin, haka nan bata wajabta a bisa bawa ba, wala mar'atin ko kuma mace, wala sabiyin ko yaro ƙarami. Wa in hadaraha abdun aw imra'atun falyusalliha. Wan in fa bawan nan ya halarci juma'ar ko mace, to su sallace ta. Wata kunnin nisa'u halfa sufufin rijali, amma mata su zama sahun su yana can bayan sahun maza, ba wai yana ma dab da shi ba, wala ta ba wai a cikin masallaci ɗaya ba. A maza suna cikin masallaci, to mata sahun su yana can baya wajen masallaci, ko kuma an musu masallacin su daban a can waje. Wala takhruju ila hashabatu, kar ka ji mala ya ce mata sahun su ya zama yana bayan sahun maza, ka zaci kowace mace ce za ta fita. A ana nufin dattijai. Amma wala takhruju ila hashabatu, kada mace yarinya ta fita zuwa juma'a. Wayin satu lil imami fi khutbati, a saurara wa liman a hudubarsa. Waya saqbiluhu nasu, mutane su fuskanci liman. Wal ghuslu laha wajibun, wanka domin juma'a wajibi ne, wajibi na sunniyanci ba wajibi na farliyanci ba. Wa tahjiru hasanu, yin sammako kuma abu ne mai kyau. Walaysa zalika fi awwalin nahari, amma wannan ba a farkon da rana ta fito a ce a tafi juma'a ba dan mun sammako. A'a, da dai sallar da zawali ta kusa saura awa ɗaya, to wannan yana da kyau mutum ya tafi kuma ya ta ibada a can. Wala ya tadayyab laha, mutum kuma da zai je juma'a ya sa mata turare. Wayal bas a hasana siyabihi, ya sanya mafi kyan tufarsa, ma'ana fararen tufofi. Wa habbu ilaina an yansarifa ba'da faragiha, mafi soyuwa gare mu mu Malikiya cewar mutum ya jiyo ya dawo daga idar da sallar juma'a, kada ya tsaya yin sallah. Wala ya tanaffalu fil masjidi, kada ya tsaya zai yi nafila a masallaci, ya zo gida ya nafila da zai. Wala ya tanaffal in sha'a qablaha, idan ya so ya nafilar kafin juma'a. Wala yaf'alu zalika al-imam, amma shi liman wannan nafilar da za a yi kafin juma'a liman ba zai wannan nafilar ba. Wal yarqal minbara kama yadkhulu, da ya shigo kawai masallaci ya hau minbari ya fara huɗuba. Wallahu ta'ala alam. Amin, alhamdulillah. A ƴan uwa, afwan, an yi shawara cewa da Allah a dinga haƙuri, a haƙuri da tambayoyi. Idan an yi karatun hadisi to za a yi an ai karatun kai fiqhu, za a yi karatun hadisi kawai a dora, da an gama yin su sai a buɗe babin tambayar, a buɗe ƙofar tambayar gaba ɗaya, sai a tambaya. Wanda yake da tambaya ya riƙe ta, da mun gama insha Allah karatun hadisi kuma sai a yi tambayoyin gaba ɗaya insha Allah.